A yau ne Sarkin Musulmi na 18 Alhaji Ibrahim Dasuki ya cika shekaru 4 cif-cif da rasuwa. Sarkin Musulmi dai ya rasu ne a ranar Litinin 14 ga watan Nuwambar 2016, ya rasu yana da shekaru 93 a duniya. Alhaji Ibrahim Dasuki mahaifi ne ga Sambo Dasuki, ya rasu ne a lokacin ɗansa Dasuki yana tsare a gidan yari. An zargi gwamnatin shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da ƙin bawa Sambo Dasuki damar fita ya je ya duba lafiyar jikin mahaifinsa Alhaji Ibrahim Dasuki har ya koma zuwa ga Allah. Sambo Dasuki shine tsohon mai bawa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan shawara akan harkokin tsaron Najeriya. Kuma bayan zuwan gwamnatin Buhari a shekarar 2015 ta zargi Sambo Dasuki da karkatar da maƙudan kuɗaɗen makamai ta wasu hanyoyin da ba su dace ba. Dalilin kenan da ya sa gwamnatin Buhari ta tsare Sambo Dasuki a kurkuku, ta ƙi barinsa ya je ya duba jikin mahaifinsa, wato tsohon sarkin musulmi na 18 Alhaji Ibrahim Dasuki har ya rasu. Kafin rasuwarsa kuma ya bar wasiya ga ɗansa Sambo Dasuki cewar, "Ina wasiya ga ɗana wanda ke tsare a hannun jami'an tsaron farin kaya na ƙasar nan da cewa na yafe mishi duniya da lahira. Na gode da irin biyayyar da ya yi min. Tabbas na rabu da shi lafiya. Ɗana jarumi ne mai haƙuri. Wannan ba wani abu ba ne. Matsalar su ce ta gidan soja tun shekaru 30 da suka wuce." Ɗana Sambo ya gaji karatun Alƙur'ani, inda ya haddace shi tun yana shekaru 8 da 'yan watanni, sannan ya shiga makarantar firamare. Ƙaninsa ya kai masa ziyara inda yake a tsare, ya ce duk sati yake soke Ƙur'ani. Wannan ya nuna bai saki abin da ya gada a gidansu ba, duk da cewar sun hana shi rerawa a bayyane. Amma hakan bai hana shi tilawar a ɓoye ba, ya so a kai masa littattafan addini amma suka hana. Laifin gwamnatin Buhari a wajena bai wuce ƙin bin umarnin kotu ba. A baya kotuna daban-daban sun ba da belinsa, amma gwamnati ta bijirewa hakan. Ni na san waye ɗana, na san tarbiyyar da muka bashi a wannan gida namu mai albarka, amma lokaci na nan tafe, gaskiya za ta yi halinta. Na yafe masa duniya da lahira, ina addu'a Allah ya yi masa albarka, ya sa albarka a cikin ‘ya'yansa, ina masa fatan gamawa da duniya lafiya, yana mai cikakken imani da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. In ji marigayi Alhaji Ibrahim Dasuki.